Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 7. A lokacin ma shi ne ya zaɓa mata namba mafi sauƙi, ya ce ko daga barci ta tashi za ta iya faɗa. Ta faɗa masa. Mai shagon ya saka, ya fara duba balance. Yawan kuɗin da ya gani ne ya sa da sauri ya kalle ta, ya sake kallonta. Sai kuma ya kalli wani da ke kusa da su, yana jin duk abin da ake yi. Da alamun shi ma ya zo siyan wani abun ne. Mutumin ya ce, "Hajiya, ai ba a faɗin lambar sirri ga kowa. Kai ma bai kamata ka ce ta faɗa ba, sai dai ka bata ta saka da kanta." Mai shagon ya ce, "To kai ina ruwanka ne? Malam, ka bar min shago ma kawai." Ya ce, "Ai gaskiya na faɗa maka, ba a yin haka. Ke ma hajiya ki daina irin wannan, yanzu za a cuce ki. Shi ne ma ya sa kika ji ana kiransa da kalmomin sirri, domin ba a faɗa wa kowa sai wanda ka yarda da shi." Ita dai tana tsaye tana jin su. Mai shagon ya ce, "Hajiya, kuɗinki 9,400,000." Anti Hindi ta dafe baki cike da mamaki da kuma tsoro, ta yi shiru ta kasa magana. Sai can ta ce, "Ok, to waya nake son saya don Allah ƙarama ba babba ba, wacce ba ta da nauyi kuma ba ta da girma." Mai shagon ya ce, "To kamar ta nawa kike so hajiya?" "Kawai dai ƙarama mara nauyi." Ya sake cewa, "To wacce kala?" Ta yi shiru. Tana so ta ce irin tata ta da, amma kuma bata san wacce kala ba ce. Ganin haka ya sa ya fito mata da su, ya ce ta zaɓa. Ta duba ƙarama wacce za ta yi daɗin ɓoyewa, ta ce, "Wannan nawa?" Ya faɗa mata kuɗin. Ta ce, "Amma fa har da layi nake so." Mai shagon nan dai sai da ya sa ta ɗan sayi mai ɗan girma, ya mata rajistan sabon layi. Ta ce ya cire mata miliyan 1 a cikin kuɗin, sai ya cire kuɗin wayarsa ya bata sauran. Haka kuwa aka yi, ya cire mata ya ɗauki kuɗin wayarsa. Ɗaya mutumin na tsaye, hakan ya sa bai cuce ta ba, hakan ya sa ta bashi kyautar kuɗi. Mai shagon ma haka ta ƙara masa. Ba ta bar gurin ba sai da mai shagon ya amshi nambarta akan wai duk abin da take so ta faɗa masa. Sannan ya faɗa mata bayan awa 1 ta yi kira da layin. Jin hakan ne ma ya sa ta yarda ta amshi nambarsa domin babu wanda za ta kira. Tana hanya tana tunanin kenan har lokacin Saif na saka mata kuɗi a akawunt kenan. Ita rabonta da wannan akawunt an daɗe kusan shekara 2 kenan. Tunanin abin da za ta yi da kuɗin take yi har ta ƙaraso gida. Tun daga nesa ta hango mashin ɗinsa, hakan ya sa hankalinta ya tashi. Ta sallami mai mashin ɗin kafin ta nufi gidan, ƙirjinta na hawa da sauka. A tsaye ta gan shi yana buga gidan, alamun dai bai jima da zuwa ba. Ta ƙarasa tana masa sannu da zuwa, sai kuma ta tsaya ganin yana kallonta. Ta kasa ƙarasawa bakin ƙofar. Shi kuma ya ƙi ce komai, kuma ya ƙi daina kallonta. Wani irin zagi ya wawuro ya yaɓa mata, ganin ta mayar da shi mahaukaci ta tsaya tana kallonsa. Da sauri ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar, har ta yi sa'a dai ta buɗe ta shiga. Yana shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya ce, "Daga ina kike? Ina kike zuwa idan na fita?" Ta ce, "Wallahi asibiti na je, kuma ba na zuwa ko ina uncle." Ta faɗa tana kare kanta. Ya ce, "Kin tambayi waye kika fita?" "Ka yi haƙuri, na manta ne har ka fita ban tambaya ba." Ya zo har gabanta ya kama mata kunne ya murɗe. Ya ce, "Sauri nake ana jira na zan dawo. Idan ma ƙarya kike zan gane ai." Ya faɗa ya shiga ɗakin bata san me ya ɗauka ba, ya sake fita. Yana fita ta je ta saka wayar a caji. Sannan ta ɓoye ATM ɗin. Kuɗin ma ta yi musu mugun ɓoyo, ta ɗora abinci. Tana cikin yi sai ta ji ana buga mata gidan, kasancewar ta rufe lokacin da ya fita. Ta ƙarasa gurin tana tambayar waye. Ta buɗe ta ga matar maƙota ne ta zo yin kitso. Ta buɗe mata ta shigo ta zauna. Sai da ta gama girkin kafin suka fara kitso. Tana yi tana tunanin yadda za ta bi ta raba wa 'yan gidan marayu matan auren wannan kuɗin ba tare da sanin kowa ba, domin kowacce ta fara sana'a. Tana son yi, amma tana tsoron kar a samu matsala. Bayan ta gama kitson matar ta bata kuɗin ne ta ce ta bar shi. Haka ta zauna ta lissafa gidajen da za ta kai musu, kowacce 20,000. Har ta ware, sannan ta fara lissafin ta yaya za a fara. Abbati da Abida ne kawai za su iya wannan aikin. Hakan ya sa ta aika a kira mata su. Amma 'yan aiken suka zo suka sanar da ita wai an ɗaure su, ana ta dukansu a gida, kuma an hana su fita. Abun ya ba wa Anti Hinde mamaki. Ta kasa ganewa. Duka? To me kuma suka yi? Gidan Yakubu. Bayan sun gama cin abincin dare, ya ga dai yau ma kamar kullum ne fa, sun baje kolin hira. Tsabar iya shege ma Yusra kwanciya ta yi a cinyar Saddiƙa, yau kusan wata 3 kenan da yin aurensu. Amma tun daren amarcin kowacce bai sake keɓewa da kowacce ba. Izuwa yanzu ya tabbatar da cewa auren ƙawaye ma masifa ne. Ƙawayen ma irin su Yusra da Saddiƙa da suka yi sabo sosai. Jiya kwanan Yusra ya ƙare, Wanda a cikin kwana biyun a ciwo ya ƙare, sai Saddiƙa ce ke kwana da ita, haka suke masa, ko kuma wannan ta ce tana period. Har kwanan wannan ya dawo ita ma ta ce haka ne, shi kamar ma ba sa kishinsa. Gashi kullum kansu a haɗe, bai taɓa jin sun yi ko da ɗaga murya wa juna ba ne, bare wai su yi faɗa a kansa. Sai da ya gyara murya ya ce, "Am, Saddiƙa, tashi mu je mu kwanta, barci nake ji," ya faɗa yana miƙewa tsaye, domin yau kam ya ci alwashin ko ana ha maza ha mata ne, sai fa ya amsa sunansa na mijinta. Kafin mata amsa Yusra ta ce, "Haba mana, ka bari mu ƙarasa wannan kallon. Ko so kake a tafi a bar ni ɗaya a falo ne?" Yakubu ya ce, "Wani irin kallo kuma fi sabilillahi, don Allah taso," ya faɗa da ɗan ɓacin rai. Saddiƙa ta amsa da, "To ka je mana, idan na gama ba sai na zo ba?" Zai yi magana Yusra ta ɗora da, "To yanzu zai ƙare sai ta zo, ka cinye ta ma kowa ya huta." Ta yi maganar kamar a cikin fushi. Haka ya juya, ya shiga ɗakin yana juyowa yana kallon yadda Yusra take gyara kwanciya, babu ma alamun za ta tashi yanzu. Yana shiga ɗakin ya saki tsaki. A fili ya ce, "Wannan wacce irin masifa ce, mai suke nufi ne to? Ko dai ba sa so na ne?" Ya kai minti 5 ya sake leƙowa amma ya hango su a yadda ya bar su. Ya shiga ɗakin ya kwanta amma ya kasa barci, domin Hausawa sun ce sa rai da ci shi yake kawo yunwa. To shi dai ya sa rai, hakan ya sa duk ya fita hayyacinsa. Ya sake tashi ya leƙo, nan ma dai a yadda ya bar su. Kamar ya rusa ihu ya sake kwanciya, nan ma shiru. Sai kawai ya fara kwaɗa mata kira amma shiru. Sai ya tashi ya nufo falon. Yana barin falon Yusra ta ja tsaki ta ce, "Jarababben banza, wallahi kayi ƙarya." Saddiƙa ma ta yi dariya ta ce, "Da wani wuyansa kamar mariƙar lema a gurin." Yusra ta gyara kwanciya ta ce, "Kin san dai yadda muka yi da ke, wallahi ko da wasa kar ki bari ya taɓa ki, in ba haka ba zan iya yin hauka idan wani ya taɓa ki." Ta yi dariya tana shafa gadon bayanta, kafin ta ce, "To ina ma zan iya ni ma idan ba ke ba, ai kowa fanko ne love. To ta ina ma za a fara?" Haka suka ci gaba da hira suna zagin mijin nasu. So suke yau ma har sai ya yi barci kafin Saddiƙa ta shiga ɗakin saboda kar wani abu ya faru. Suna nan dai har bacci ya fara tafiya da Yusra ɗin. Hannun Saddiƙa na cikin rigarta sai ganinsa ta yi a kansu. Kasancewar hankalinsa ba a nan yake ba, ya sa bai fahimci wani abu ba. Ya ce, "Tashi mu je mu kwanta," ya faɗa da dakewar muryarsa irin ta mazan gaske. Yusra da muryarsa ya tashe ta. Saddiƙa ta ce, "Wai Yakubu, lafiya kuwa kake? Wannan wani irin sabon salo ne na nuna iskanci tuburan babu ko kunya. Tun ɗazu sai kira na kake yi, wai barcin nan dole ne sai ka yi da ni? Ko dai wani abu ka sha ne da kake neman takura mini? To ni yau period nake yi." Ya ce, "Wallahi ƙarya ne." "Kamar ya ƙarya?" cewar Yusra. Ya ce, "Eh, ƙarya ne. Shi wai duk sati ko kwana 2 ake yi ne? Kuma ko shi ɗin ne wallahi babu ruwana, ban san iskanci mana. Wai ma me kuke nufi ne? Na gaji da wannan wasan kwaikwayon naku. Kullum daga wannan sai wannan? Ko yara ne ku? To ka gama duk abin da za ka yi dai, ni period nake." A to, Yakubu ya shiru yana tunani. To ko dai da gaske duk bayan kwana 2 ko sati ne ake yi? Shi dai bai ma san ana yin wannan abun ba, sai da ya aure su. Farko ma ya ɗauka iskancinsu ne, har sai da ya je tambaya kuma aka tabbatar masa. Har ma aka faɗa masa dokokin abun idan mace na yi, hakan yasa yake musu uzuri. To amma bai tambaya cewar yaushe ne ake yi ba, a sati ne ko kwana 2. Gurin ya bari kawai ya koma ɗakin ya kwanta. Bai jima da kwanciya ba, ita ma ta shigo ta kwanta a bayansa. Haka suka kwanta, yayin da ran Yakubu ya yi mugun ɓaci, amma haka dole ya daure har bacci ya awon gaba da shi. Ita kuwa Yusra ba ta yi barci ba, har sai da ta tabbatar dukkaninsu sun yi barci, saboda kar ta kwanta Saddiƙa ta ci amanarta. Da safe Yusra ce ta tashe su, ya tafi masallaci su kuma suka yi sallah a ɗaki. Kafin ya dawo sun shiga kicin. Suna girki suna hirar gidan hajiyarsu da za su je yau. Misalin ƙarfe 7 suka shiga wanka tare a ɗakin Yusra, suka shirya cikin ƙananan kaya na zaman gida. Sannan suka nufo falon gurin da abinci yake. Tun daga nesa ya yi musu kallo ɗaya, ya ɗauke kai, duk da yadda suka rikita shi domin sun yi kyau sosai, amma ya kama kansa. Yusra ce ta fara gaishe sa, ya amsa a hankali, ita ma Saddiƙa ta gaida shi ya amsa. Kamar kullum suka zuba abinci a kwano ɗaya, shi kuma suka zuba masa nasa. Suna ci suna hira har da shewa, shi kuwa ya ɓata rai, shi a dole fushi yake yi da su. Ya riga su gamawa, hakan ya sa ya sha ruwa, ya zauna yana danna waya. Haka ne dama baya aiki, daga zaman gida sai yawo, yayin da matan kuma suke aiki, kuma su ne suke ɗaukar nauyin gidan.
Yusra ta miƙa masa kuɗi ta ce, namanmu ya ƙare, domin idan aka yi amfani da shi yau to babu na gobe, gashi kuma ba a yi biya ba, babu kuɗi a hannunmu. Don haka ka siyo mana na wannan kuɗin kafin a yi biya. Ya sa hannu ya karɓa ba tare da duba ko nawa ba ne. Ta sake zaro wasu kuɗin ta ce, wannan kuma lemo ne za ka ƙaro, sai kuma man gyaɗa, shi ma na ga kaɗan ya rage. Saddiƙa ta ce, ka haɗo da kayan ciki please, amma kar a sa su tumbi da yawa, hanta da zuciya sai hanji. Ya amshi kuɗaɗen ya tashi zai fita. Ta sake cewa, yauwa baka ji ba. Ya juyo. Ta ce, ba lallai ka dawo ka same mu ba, idan baka gaji ba za ka iya dafa mana ko farar shinkafa ce da wake. A cikin wacce ta riga dawowa sai ta dafa miya, ka ji? Haka Yakubu ya amshi kuɗaɗen sannan ya shige ciki. Shi abin da zai iya cewa ya mora a wannan auren shine kawai ciyar da gida da suke yi, amma bayan haka babu komai wallahi. Haka yana wanka yana tunanin to ko dai ya hana su yin aikin ne gaba ɗaya, to amma kuma ai da aikin suke riƙe gidan. To ko dai ya saki ɗaya ne a cikinsu. Nan ma ya tuna da yadda aka yi auren da sharaɗi. Haka dai ya ci gaba da wankan ba tare da ya samo mafita ɗaya da ya yi na'am da ita ba. A ce kullum sai dai matansa su fita aiki, shi kuma yana gida sai ka ce shi ne macen? Dole ne ma ya nemi abun yi wallahi. Kuma ya dage ya karɓi ragamar gidansa kafin ma a kai da sun ƙarasa raina shi. Sai da suka tabbatar da ya fita daga gidan, kafin suka rufe ƙofar da kyau suka shiga farantawa junansu. Kafin suka shirya suka nufi gidan hajiyar tasu. Ko da suka je yau sun samu gidan da baƙi da yawa, hakan ya sa yau ba su daɗe ba aka sallame su. Hakan ya sa suka sake biyawa ta ɗayan gidan wata hajiyar tasu, a nan ne suka daɗe, kuma suka samo abin da suka je nema. A hanya Saddiƙa ke faɗin ita wallahi ta gaji da komai, kuma ba ta son maganin wata ko wani na raɓar Yusra ɗin. Kawai su kama wata sana'ar da kuɗaɗen hannunsu, su daina zuwa gurin kowa. Yusra ma ta amsa mata da ita ma tana jin wannan kishin, amma dai ta sake daurewa. Gaba ɗaya ma mai suke da shi da har za su ce su bar zuwa gurinsu, bayan wannan gidan nasu fa sai 'yan kuɗaɗe kawai a akawunt. Suka dai yanke shawarar kawai za su dinga tambayar su kuɗaɗe ne har dai su tsaya da ƙafarsu. Yakubu kuwa yana fita gidan Sani ya fara zuwa, abokinsa. Bayan Sani ya fito suka gaisa, kowa ya tambayi kowa iyali. Sani ya ce, kamar fa da magana a bakinka, ko dai amaren naka ne yau suka zunguro ka? Ya ƙarasa da dariya. Wai dan Allah Sani, tambaya ce nake so na yi maka. Ina jin ka Yakubu, ya amsa yana gyara tsayuwarsa. Yakubu ya ce, wai shi wannan period ɗin da mata suke yi sau nawa ne a sati? Ya faɗa da iyakar gaskiyarsa, kuma ya kafe Sani da ido da yake ta sheƙa dariya. Sosai Sani yake ta dariya har sai da Yakubu ya ɓula. Ya ce, wai wani irin iskanci ne wannan, na tambaye ka abu kuma kana min dariya. Sai a lokacin ya ɗan tsagaita kafin ya ce, to ai tambayar ce ta bani dariya. Kai da kake da mata biyu, ai wannan ba zai dame ka ba. Idan wannan ta yi sai ka koma gurin wannan kawai. Yakubu ya ja tsaki kawai ya kama hanyar tafiya. Yana jin yana kiransa, amma ko alamar yana jinsa bai yi ba. Kamar ya je gidan Gali, amma dai ya fasa kawai ya nufi kasuwa. Gidan marayu. Babu abin da ya ƙara ɗaurewa su Abbati kai, kamar yadda ba a tashi da zancen ɓatan kowa a gidan ba. A ce har rai kusan bakwai amma ba a gane ba? Tabbas wannan abun akwai sa hannun wasu ko wani a cikin gidan nan. Idan ba haka ba, ai ko mutum ɗaya ne aka ce babu, dole ne a gane komai yawan da suke da shi kuwa. Hakan ya sa yau tun safe suna cikin gidan, kuma ko da wasa ba su ji ko a bakin yaran gidan cewar an rasa wasu ba. Haka ita ma ta dinga bi ɗaki-ɗaki ko za ta samu wani tabbacin da zai tabbatar mata da cewar ba a ga wasu yaran ba. Abun haushin ma sai aka tashi da zancen wai Abida da Abbati sun yi wa Alhaji Madu rashin kunya, har ma hakan ya zama abun magana da zumɗe. Ya ja musu wani baƙin jini a ranar mara dalili, don ko abinci ma da suka je karɓa hana su aka yi, aka ce ai abincin ma shi ne yake kawowa. Abida da zuciya jin haka yasa ta ce ba za ta ƙara cin abincin gidan ba har abada. Ko ɗakin su Abbati ɗin ma kowa haushinsu yake ji, har ma faɗa suka dinga yi da wasu, kowa na zagin su. Tun safe har kusan 12 ba su karya ba, domin suna tsoron taɓa kuɗi a kama su, barin yanzu da idanun kowa na kansu. Sai ga kiran Baba Manu wai su zo ana neman su. Ko da suka isa suka tarar da falon Manu ɗin cike da manyan gidan. Tun daga kansu Baba Manu ɗin zuwa ƙasa, suna zuwa ɗaya daga cikin manyan ya fara watsa musu mari. Hakan ya sa suka tsuguna a tsakiyar ɗakin babu shiri. Abbati ya ɗago da nufin ganin mai marin, sai ya sake jin an ƙara masa, tuni ya mayar da kansa ƙasa. Baba Manu ya ce, me dalilin ku na yin abin da kuka yi wa Alhaji Madu?
Ya yi tambayar kamar ba ita ya so yi ba. Abida ce ta iya cewa, "Mai muka masa?" Ai tana rufe baki, wani ya sake ɗauke bakin da mari, ya ce, "Uwarki kuka masa, ‘yar iska kawai marasa kunya. Akan kuku biyu kawai ba za mu rasa mutum mai mutunci irin wannan ba. Tun kafin ku zo gidan nan yake ɗawainiya da bayin Allah. Amma rana ɗaya ku zo da rashin albarka don uwarku?" Ɗaya ya sake cewa, "Ina ce wannan ita ce yarinyar da aka tsinto a kwali. Shegiya, ta zo ta dinga mana rashin lafiya ga kukan tsiya. Duk sai ta damu kowa idan ta fara. Ba dan shi ɗin ma da yake taimakawa ba, har za ki rayu ki kawo haka, har ki yi masa rashin albarka ne?" Ya ci gaba da cewa, "Shi kuma wannan gaɓon, ina ce shi ne wanda aka ce a gurin wannan mahaukaciyar da mota ta buge aka amso shi." Suka amsa da, "Eh, shi ne mana, gashi yanzu ya zama mutum wani ƙato da shi, da ƙatoton kai kamar yaron jaki. Shi ne har ya san wulaƙanci ga mutane." Ya zuwa lokacin kuka suke yi gaba ɗayansu, amma hakan bai sa Abbati ya ƙi ɗago kansa ba, da idanunsa suka yi ja, ga hawaye na zuba. Wani ɗan saurayi a ciki, wanda yana daga cikin wanda aka aurar a gidan, kasancewar yana da ɗan hali sai shi ma ya zama babba, ya ce, "Abun da ya sa duk muka faɗa muku wannan, saboda yanzu kun girma kun san hankalinku, to gara ku san asalinku. Kar ma ku yi tunanin ku ɗin wasu ne, face dai wanda ba ku san komai a kan kanku ba. Daga 'yar cikin kwali sai ɗan mahaukaciyar da ta mutu ba a san ma daga ina take ba. Saboda haka, idan ma wasu ne a waje suka ba ku wani abu domin ku ci mutuncin Alhaji don ya faɗi zaɓe, to ku faɗa mana ko su waye yanzu, ko a yi muku shegen duka a nan." Gaba ɗaya suka yi shiru, sai kuka mai zuwa daga cikin kurmin zuciyar wanda ya gama muzanta, ya gama wulaƙanta. Tabbas su ɗin kam sai yau suka ƙara tabbatar da cewa ba kowa ba ne su ɗin, face wanda ba su ma san yaya za su misalta ba. Saukar bulala suka ji a bayansu, wanda hakan ya sa suka fashe da kuka mai ƙarfi fiye da na zuciya da suke yi. Kuka suke yi amma ba a daina dukansu ba, sai da suka daku sosai kafin suka tsaya da duka. Nan ma suka ci gaba da tambayar su, amma kuka ya hana su magana. Nan dai kowa ya shiga musu faɗa da cin mutunci. Ɗakin ya cika, har ma baka gane abin da wani yake faɗa. Nan dai aka yanke shawara kusan nawa a kansu. Ƙarshe dai aka ce a hana su fita har sai an yi zaɓe an gama. Idan ma wani ne ya ba su aiki, ai dai ba zai samu ganin su ba. Haka aka saka musu mari, aka kai su gefen ɗakin su Manu aka bar su a gurin. Kusan minti 10 suna kuka, babu wanda ya iya yin magana. Shi Abbati ba ma wai wannan abun da aka musu ne ya fi damunsa ba, kamar yadda aka ce wai mahaukaciya ce uwarsa, kuma mota ta buge ta ta mutu, wannan shine asalinsa. Tabbas kamar yadda suka ce, sun girma sun san hankalin kansu. Shekara 10 ba wasa ba. Haƙiƙa abun ya masa ciwo. Mahaukaciya fa. To a ina mahaukaciya za ta samu ɗa idan ba yi mata aka yi ba? Tun da yake bai taɓa jin rauni irin na yau ba, sai yake jin ina ma tare motar ta buge shi da mahaukaciyar suka mutu, bai rayu a irin wannan rayuwar ba. Kuka yake yi sosai duk da irin ciwon da jikinsa ke yi, amma ya fi jin zafin na zuciyar. Ita ma Abida haka ne ta ɓangarenta, wai an kawo ta a kwali. To waye ya kawo ta? Iyayen nata ne da kansu ko wasu? To me yasa za a saka ta a kwali? Laifin me ta yi? Tabbas ta yi hankali shekara 13 ba wasa ba. Tana son ta ɗago ta kalli Abbati, amma rauni ke kama ta. Kusan kamar minti 30 kafin ta iya dafa shi, sai ta ji jikinsa zafi ya wuce ƙa'ida. Ta ce, "Abbati, zazzaɓi ne?" Ya gyaɗa mata kai. Ta yi masa sannu tana kuka. Haka suka kwana a gurin nan ba tare da kowa ya zo gurin ba, sai abinci da aka kawo musu wanda babu wanda ya ci. Har dare ba su sa komai a cikinsu ba, kuma ba su yi maganar komai a tsakaninsu ba. Kasancewar ɗakin bai da murfi, ya sa cikin dare misalin 9 Abida ta fara jin fitsari, gashi ƙafa a ɗaure. Sai a lokacin ma suka yi magana mai tsayi, ya ce kawai ta matsa gefe da gurin da take ta yi, ai kuwa haka aka yi. Washe gari da safe ma aka kawo musu abinci, nan ma suka ƙi ci. Amma ko 12 ba a kai ba, Abida ta ɗauka ta fara ci, tana ci tana kuka domin yunwa ta ci ƙarfinta. Ta dage shi ma sai ya ci, ya yi rantsuwa akan sai dai ya mutu wallahi, amma ba zai ƙara cin abinci a gidan nan ba insha Allahu. Shin wannan kuɗin da Anti Hinde ta ɓoye zai zama mafita ne ko kuma farkon wata sabuwar matsala ce? Me yasa aka tsananta wa Abbati da Abida har haka? Kuma wane irin sirrin rayuwa ne suke shirin ganowa game da asalinsu? A ɓangaren Yakubu kuwa, shin wannan aure zai ci gaba da tafiya haka ne, ko kuwa wata rana komai zai tarwatse? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba Domin jin yadda labarin zai juya ta hanyar da babu wanda ya zata. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.